Babu late comer a duniya sai mai harama. Mata fa allura ne a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Ta yaya zan girma da isa aure, damar auren ta zo min na ƙi bada haɗin kai? Kawai na tsaya jiran soyayyar da ban da tabbas kanta. Wataƙila da kuɗin auren sun samu a ƙyale ni a nemo wata. Wannan shine martanin da mata suka maida ma maza akan batun late comer. Wata baiwar Allah daga jihar Katsina da ta nemi a sakaye sunanta ta shaidawa DW Hausa cewa damarmaki da dama sun zo mata na mazajen aure, amma ta ƙi aminta da su. Dalili kuwa akwai soyayya da alƙawalin aure tsakaninta da saurayinta. Ta ce tun ba shi da komai suke tare, amma bai tashi ce mata ya fasa aurenta ba sai da Allah ya yassare masa ya gina gida ya sayi motoci. Ta ƙara da cewa sai a lokacin ta gane akwai yaudara a soyayya a sha'anin mu'amalar wasu mazan. Sakamakon yadda dama ta zo mata amma ta rufe ido ta ƙi bada haɗin kai ta yi aure. Don gudun kar ya ce ta yaudare shi ta bar shi, ashe ashe shi ne zai guje ta. Karimatu Abdallah daga jihar Kano ta ce, ina fuskantar tsangwama da gori kala-kala daga iyayena da 'yan uwana duk akan batun aure. Kullum maganar su a kaina shine yaushe za ki yi aure? Sakamakon na girma na isa aure. Na ce wa saurayina lokaci yayi da ya kamata ya fito saboda mun kai aƙalla shekaru 2 tare. Amma ko gaida iyaye ya kasa turowa. Ta ce muna tsakiyar haka da shi ne abokin yayana ya gani ya ce yana son a bashi aurena. Wanda ban da wata mafita dole na ba late comer dama, ba don ba na son wancan ba, a'a, don kawai ni ma ina son na ganni gidan aurena. Da yawan mata sun kalli late comer ne a matsayin mai niyya wanda ya zo da gaske ba wasa ba. Sannan duk wanda zuwan late comer ta bi ta kan shi sun ce shi ne ke da laifi ba su ba. Saboda sai namiji ya sa wasa ake masa bazata da late comer. Shin ku a ganin ku kun gamsu da martanin mata akan amsar late comer? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.